لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ثم ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna Juma'a ta ƙarshe a watan Rabiu Thani ba da hijiratin Nabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, shekara 1446. Mana yau kenan mun cinye wata 4 cif cif a wannan shekara. Wata 4 is over. To saura kwata na gaba, mana wata 4 na gaba ke. Jumadal akhira, in ka ce Jumada sai ka ce mai al'ula, ba ka ce Jumada kuma al'awwal. Kuma larabcin bai zama Jumada mace ne, al'ula yau al'awwal namiji ke, al'ula. Kamar ka ce Jumada mace, kana magana da mace, hajiya yayi kaza, Jumada al'awwal, a Jumada al'ula na farko ke, huɗu na biyu kenan, Jumada al'akhira, Rajab, Sha'ban. Kamar yadda muka cinye wannan huɗu, huɗu na gaba kenan mana rayu. To daga kan Ramadan kuma su ne hudun ƙarshe: Ramadan, Shawwal, Zulqa'ada, Zulhijja. Huɗu kenan, huɗu su uku, shekara ta ƙare ke. To kamar yadda watannin suke ƙarewa, mu ma haka za mu ƙare. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyi dunya wa adhabil akhirah. A karatu cikin Bughyatu Kullu Muslim min Sahihil Imami Muslim, mun yi waƙafi a taƙaice akan hadisi na 7. An Abi Hurairata radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: al-imanu bid'un wa sab'una aw bid'un wa sittuna shu'ba. Imani sassa sassa 70 da ɗori ko 60 da ɗori. Kuma mun karanto su daga cikin Muktasar Shu'abul Iman na Imam Al-Maqrizi, Muktasar na Shu'abul Iman da ya ma Shu'abul Iman na Imamul Baihaqi. A can ya kawo mana guda 77. Fa afdaluha qawlu la ilaha illallah. A cikin ayyukan imani mafi ƙoli faɗin la ilaha illallah. Kaga ƙaulu, fa afdaluha ƙaulu kenan. A cikin Shu'abul Iman za a kasa su kashi uku. Akwai aqwal, ayyukan harshe, ɗaya kenan. Sai na biyu, wa adnaha imatatul adha ani tariq, akwai ayyukan gabbai. Mafi karanta, mafi can ƙasa ƙasa shine kaga ƙazanta ka gusar. Abu Barza ya ce, ya Rasulullah, ka nuna min aikin da zai shigar da ni aljanna. Sai ce, amitil adha an tariqin nas, ka gusar da ƙazanta daga hanyar mutane. Hanya abu ne mai sauƙi kuma yana daga cikin imani. To sai ce, wal haya'u shu'batun minal iman. Wal haya'u, kunya, tana daga cikin sassan imani. Sai aka ɗauko maka aikin zuciya. Yanzu muna da aikin harshe, gangan jiki, zuciya. To malai sa mana take alistiqama, tsayuwa gam akan addinin Allah. Wanda ita ce alistiqama. Alistiqama fil lugha alistiwa wal i'tidal. Yuqalu istaqama shay, yani istawa wa'tadala, in mutum ya daidaitu. Wa huwa diddul i'wijaj wa tughyan. I'wijaj a karkace kenan. In an ce istiqama, kamar yadda malai sa a wannan bugun, istiqama kalimatun jami'atun ta'khudhu bi majami'i dini kullihi, ya tattara maka dukkan addini. To idan mun suke cewa la yutiquha illa al-akabir, ba masu iya istiqama sai manya manya a cikin addini ke. Domin ita istiqama Al-khuruju anil ma'lufat, duk abin da ka saba da shi bar shi. Wa mufaraqatur rusum wal adat wal qiyamu bayna yaday Allahi ala haqiqati sidq. Ka tsaya gaban Allah da gasken gaske. Wannan ita ce istiqama. Ibnu Rajab yake cewa aslul istiqama istiqamatul qalbi ala tauhid. Istiqamatul qalbi ala tauhid. Zuciyarka ta tsaya kyam akan tauhidin Allah. Wannan ita ce me? Istiqama, tsayuwar zuciya akan addinin Allah. To su wanda suke istiqaman, humul ladhina qamu bi tatbiqil imani qawlan wa amalan. Wanda suka istiqama su ne suka tsaya suka tabbaka imani qawlan wa amalan, da furici da kuma aikinsu duka, abin da suka karanta shi suke aikatawa, kuma sun tsaya akan haka. Da wannan Alhassanul Basri ya ce laisal imanu bitahalli. Mu sani imani ba ado ba ne. Ballantin sa wata guntuwar babbar riga ta in ce ni mumini ne, ba ku ga na sa babbar riga ba? Ni mumini ne, ba ku ga rawani na ba? Eh, ba mu gani ba. Ni mumini ne, ba ku ga alkyabbata ba? Ina ba a gane imani da alkyabba. Wala bitamanni, ko ta hanyar burace-burace. Duk wanda ya imani ya daga hannu ya ce Allahu akbar. A kai da daga hannu kawai ake shiga imani? Ina. Walakin ma waqara fil qalbi wa saddaqathu al a'mal. Imani abin da ya tabbata ne a zuciya kuma ayyuka suka tabbatar. Wannan shine taken hadisin nan ke, al-istiqama. To sai malai ce an Sufyan ibn Abdullah, an Sufyan ibn Abdullah radiyallahu an qala qultu ya Rasulullah qul li fil islam qawlan, qul li fil islam qawlan la as'alu anhu ahadan ba'dak. قل لي في الإسلام قولا لا أسأل أحدا بعدك. قال قل آمنت بالله ثم استقم. قل آمنت بالله ثم استقم. رواه مسلم. حديث إمام مسلم يروي توشي. Namban hadisin shine na 38 cikin Kitabul Iman ke. Al-Imamu Tirmidhi ma ya kawo hadisin 3410, da Ibnu Majah, Imamu Ahmad, Imamu Tayalisi a cikin Musnad ɗin shi, Ad-Daruqutni a cikin Sunan, Ibnu Abi Asim a cikin As-Sunna. Wani littafi As-Sunna na ga suna karanto shi daga can Zaria ke. Ce okay, sarakan himma ke. As-Sunna na Ibnu Abi Asim. Wani a cikin ma bai taba jin sunan littafin, bai taba ganin shi ba, amma su suna karanta shi live. Imamu Tabarani ya rawaito shi a cikin Al-Mu'jamul Kabir da Imamul Hakim. Hadisin daga Sufyan. Wannan hadisin yana ɗaya daga cikin hadisai da Imamun Nawawi ya kama da su a cikin Arba'inan Nawawiyya. Shine hadisi na 21 ke. A can ya gaya mana alkunyan sahabin, ya ce an Abi Amrin. Ok, Abu Amr kenan ake ce mai. Waƙila Abi Amrata, wani suna sa shi da me? Da takin. Waƙila Abi Amrata. Shine wa? Sufyan ibn Abdullah. Shine sahabin nan Sufyan ibn Abdullah. Shine Sufyan ibn Abdullah ibn Abi Rabi'a Al-Harith ibn Malik. Ana ce mai Abu Amr Al-Thaqafi, Abu Amr da wawun kenan. To shine yake zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Qultu ya Rasulullah. Ke akwai tarin tambayoyi kenan na sahabbai ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Qultu ya Rasulullah, nace ya manzan Allah. Kaga yanzu akwai ladabi kuma, ga tambaya ga ladabi. Qultu ya Rasulullah, bai ce ya Muhammad, ya Rasulullah, bil adab wal ihtiram. Qulli, tambaya ta ya Rasulullah, qulli fil Islami qawlan, ka gaya mu wani abu a musulunci, wani maganan da qulli fil Islami qawlan La as'alu anhu ahadan ba'daka, la as'alu anhu ahadan ba'daka. A ruwayan da Imamun Nawawi ya kawo mana ghayraka, mana ba'daka ghayraka, ma'anan shi la as'alu anhu ahadan ba'daka, banda kai baran sake tambayan wani akan wannan matsalan ba. Mana yana neman wasiya daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To yana da kyau mu sake waƙafi wani karatun daban kenan tare da wasayan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, wasiyoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam li ashabihi aw li ummatihi. Zaka ji wasiyoyi masu tsada sosai. Yanzu ya tattaro tambaya mai faɗi, qulli fil Islami qawlan la as'alu anhu ahadan ba'dak. Annabi sallallahu alaihi wasallama an bashi jawami'ul kalim. Da wannan Imamun Nawawi dan albarka ya sa wannan a cikin 40. 40 kuma tana ɗauke da hadisai takaitattu masu ɗimbin ma'anoni. Da wannan Ibnu Rajab shi kuma Alhambali da ya zo sai ya sharhin wayannan hadisan, sai ya ƙara hadisai takwas, sai suka zama 50 kenan, 50. Sai ya sa musu suna Jami'ul Ulumi wal Hikam. Jami'ul Ulumi, matattaran ilimi, wal Hikam, da hikimomi, fi sharhi 50 hadithan, wajen sharhin hadisai 50 min jawami'il kalim, amma hadisan da suka tattaro maka ma'anoni masu ɗimbin yawa. To Annabi sallallahu alaihi wasallam sai takaita mai magana, sai ce qul, kana neman wasiya da ba ka tambayi kowa ba, ce qul amantu billah. Da farko ka ce na yi imani da Allah. Kaga iman qaulun bil lisan, iman wa i'tiqadun bil janan, iman wa amalun bil arkan. Wannan shine imani kenan. Qul amantu billahi, to ka ce na yi imani da Allah. Kaga imani yana iya kasance ana iya furta shi kenan. Te ce summa, to fa ina fa'idan summa? Mana al-imanu billahi yasbiqu ta'at kenan. Al-imanu billah yasbiqu ta'at shine farko, shine tushe. Misali a Qur'ani Allah mai girma ɗaukaka ya ce ya ayyuhal ladhina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim. To farko sai ce me? Tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna. Kaga tu'minuna billahi wa rasuli wa tujahiduna, sai aka kawo jihadi bayan me? Imani. To wannan yana nama al-imanu billah yasbiqu ta'at. To qul amantu billah, kace na yi imani da Allah. To bayan haka kuma thumma istaqim, sannan ka daidaita, ka daidaita akan imanin qaulan wa amalan. Mana banda taɓa kiɗi taɓa karatu ke, ka dawwama akan imanin naka. Wannan shine hadisin qul amantu billahi thumma istaqim. Hadisin yana nuna maka mas'aloli kaman haka. Na ɗaya, imani kafin aiki. Na biyu, hirsu sahaba ala ta'allumi dini wal amal, kwaɗayin sahabbai wajen sanin addini. Ka duba tambayan shi kai tsaye take, qulli fil Islami qawlan la as'alu anhu ahadan ghayraka. Sannan daga cikin matsalolin hadisin, al-imanu billahi yashmalu jami'u i'tiqadu, yashmalu jami'u ma yajibu i'tiqaduhu, duk abin da ya zama dole ka kudirta shi, min aqaidil iman wa usulihi wa ma akhbara Allah bihi an nafsihi wa mala'ikatihi wa rasuli wa rusulihi wal yawmil akhir. Duka ya ƙunshi me? Arkanul iman. Kamar yadda ya zo a cikin hadisi da muka karanta, hadisi na farko kenan. Qala akhbirni anil iman, qala an tu'mina billahi wa mala'ikatihi, qala qul amantu billah. To menene imanin? Akhbirni anil iman, qala an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadri khairihi wa sharri. Wannan duka shine imani. Kaga magana ce a taƙaice amma kuma tana da faɗi matuƙa.
To muka karanta Shu'abul Iman, ka shiga wannan Shu'abul Iman kuma ka sake ganin ashe abin yana da faɗi. Qul amantu billahi, al-imanu bid'un wa sab'una aw bid'un wa sittuna shu'ba. Abubuwa ne masu ɗimbin yawa a gurin. Kawai ka ce ka yi imani, ba wai da baki ba fa, a'a, thumma istaqim, sannan ka daidaita. Kaga yana nuna maka al-imanu wal istiqama, abu biyun nan jami'ani li usulil islam. Abu biyun nan, imani da istiqama, su ne suka tattara maka tushen musulunci gaba ɗaya. Sannan annal asla istiqamatul qalb, da farko ya samu zuciyar ta samu seti ala tauhidi wa ikhlasil ibadati lillahi wahdahu. Yau ka samu seti kenan, ka samu istiqama. Sannan kuma hadisin yana nuna maka wujubul mudawamati ala al'amali salih, wajabcin dawwama akan aiki na gari. Unzur, qala madha? Qul amantu billahi thumma istaqim. Hadisin yana sake nuna maka luju'us sahaba li su'alin nabi sallallahu alaihi wasallam, yadda sahabbai suke koma su tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan dalilun ala anna sunna min masadiri tashri'il islami. Domin yanzu bayanin baya cikin Qur'ani. Qul li fil islami qawlan la as'alu anhu ahadan ba'dak. Qala qul amantu billahi thumma istaqim. Irin wannan tambayan baya ciki. To amma amantu billahi, al-istiqama, duk yana cikin Qur'ani. Wannan sai ke nuna maka ƙarin bayani akan Qur'ani ke. To sannan kuma luzumul istiqama alal imani hatta al-mamat, hatta al-mamat, mutum ya dawwama akan istiqama akan addinin Allah har zuwa ya bar duniyan nan. Don ka samu wannan, ka ci nasara bi iznillah. To don nan muna tare da maganan istiqama. Na ɗaya, uslubin Ƙur'ani yadda yake ambata istiqama, za mu samu uslubai kaman guda uku, huɗu, biyar. Na biyu, magana ta biyu, al'anbiya wal istiqama. Yaya Allah ya umarci annaba su kasance akan addini gamgam? Al'anbiya wal istiqama. Sai kuma abu na uku, at-tariqu ila al-istiqama. Wayansu hanyoyi za mu bi don mu kasance akan addini, akan istiqaman sosai da sosai. In kana kan sunna, to sunnar kawai, ba wai half sunna, half sunna, kwata sunna. Asalin sunnar, madarar sunnar sosai. To sannan kuma fada'ilul istiqama, falalolin istiqama akan addini. Aha, sai abu na biyar, suwarun mudhi'a fi hayati ahlil istiqama. Waɗansu misalai haka takaitattu na ahlul istiqama, wanda za a ce sun dawwama akan istiqama. To yana ga wannan ma kamar lokacin zai zo ya ƙare, zai zo ya ƙare. To sai kuma mawani'ul istiqama, abubuwan da za su hana mu mu daidaito akan addinin Allah. To mu je, qul amantu billahi thumma istaqim. Ka ce na yi imani da Allah, sannan ka daidaita. A nan na ɗan rubuta wasu abubuwa. Da farko akwai asalibul Qur'an fi ardil istiqama. Yanzu akwai al-uslubul awwal, shine uslubul amr, al'amr, umarni. Kamar yadda Allah mai girma ɗaukaka ya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa fastaqim kama umirta. Shikenan, direct, fastaqim kama umirta wa man taba ma'aka wala tatghaw innahu bima ta'maluna basir. An ji ayan? Fastaqim ya Rasulullah, fastaqim. Shi shugaban kanshi an ce istiqama, don shi an ce istiqama, ya ni kuma ya kama mu gaba ɗaya ke. Fastaqim, ka tsaya ƙiƙam akan addini. Fastaqim kama umirta, sai ce wa man taba ma'aka, ba kai kaɗai ba rasu, da duk wanda suka bi ka. Kuma Allah ce wala tatghaw, yo kar ku yi kishiyan istiqama kenan, kar ku karkace. A ce maka ga sunna ka karkace.
Ko kuma ka yi ɗauki ɗaiɗai, ga wata sunnan da kake santa, wancan kuma baka santa. Fastaqim kama umirta. Inda an ce maka qala Allahu, qala Rasulullahi, an gama, sallallahu alaihi wasallam. وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم. Baka da zaɓi, kawai sami'na wa ata'ana, shikenan. Wannan uslubi ne na me? Al'amr. Sai nuna maka istiqama kenan dole ne. Fastaqim kama umirta. Uslubu thani, al-uslubu thani shine uslubu targhib, kwadaitarwa. Uslubu targhib shine Allah ya ce mana a Suratul Jinni: wa allaw istaqamu, wa allaw istaqamu ala tariqati la asqainahum ma'an ghadaqa. Wannan kwadaitarwa ne, da za a ce za su daidaita akan tafarkin addini. A ce ala tariqati, to wace ɗariƙar kenan? Dan san zuciya ce ɗariƙa, kaji ko an ce ɗariƙa, ba a ce izala a Ƙur'ani. To ba a ce izala ba, sai ce sai dai izalatun najasati. Kaga wannan kaman daƙiƙi ne fa. To an ce ɗariƙa a nan, wa allaw istaqamu ala tariqati, wace ɗariƙar ake nufi? Ka duba tafsirai, ba sa cewa Tijjaniya ko Ƙadiriya, a'a, akan tafarki na musulunci ke. To la asqainahum ma'an ghadaqa. Akwai uslubu ta'kid wa tankir. Uslubu ta'kid, a sake ƙarfafawa, wa tankir. Allah ya ce: wa kadhalika auhayna ilayka ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitabu walal iman walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina. Allah ce wa innaka, ta'kid, wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Uslubu me? At-ta'kid. Wa innaka, sai aka kawo da inna. To damir din yana koma gawa? Wa innaka, anta ya Rasulullah, latahdi. To shi shiriyan nashi, a ina za mu gano shiriyan? A Qur'ani ne ko a ina muke gano shiriyan? Latahdi ila siratin mustaqim. Dole sai ka koma zuwa ga sunnonin shi kenan. To a gurin ne zaka gane, okay, yaya shiriyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yaye sallah, yaye alwala, kai cin abinci ma ya yake cin abinci. Su sahabbai sun gwada mana yaya manzon Allah sallallahu alaihi yana ci da yatsu uku ne, ya yake kwanciya, ya yake sa takalmi, ya yake taje kai, in aski ma za a mai in ya je aikin haji ya ake, ta ina ake farawa, daga baya ne ko ta gaban gashi ko ta ina ne, ko ta hagu ne ko ta dama, ta ina ake farawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Kaga ko? To dole sai ka koma sunna ne kafin. To amma wannan wanda Allah bai ganar da shi ba, bayan da ka iya da shi, kamar ɗan tatsi ne, ya ka iya da shi? Shi ya ce ba wani hadisi gaba ɗaya, gaba ɗaya shi kawai dai Ƙur'ani kawai. To kuma Ƙur'anin ne cewa ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Almuhim a nan Allah ya ce wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Uslubi na uku kenan ko? Uslubi na huɗu, uslubi darbil mathal, uslubi na buga misali. Allah ce faman yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil islam wa man yurid an yudillahu. Wanda Allah ke nufin da shiriya, to Allah zai buɗe ƙirjin shi ya karɓi musulunci. Wanda kuma Allah ke so ya batar da shi, yaj'al sadrahu dayyiqan harajan ka'annama yas'adu fis sama' kadhalika yaj'alu Allahu ar-rijsa 'ala alladhina la yu'minun. Sai ce wa hadha, bayan da Allah ya kawo misali, wa hadha siratu rabbika mustaqima, ta hanyar buga misali kenan. Qad fassalna al-ayati liqaumin yadhakkarun. Kenan muna da uslubi guda huɗu kenan: uslubul amr, uslubut targhib, uslubut ta'kid, sai kuma uslubu me? Darbul mathal. To maybe ka kara da na biyar, uslubu du'a, du'a, addu'a. Ihdina siratal mustaqim, ya Allah ka shiryar da mu. Kaga wannan uslubi ne na addu'a.
Ya Allah, ka shiryar da mu hanya madaidaiciya. Kuma wannan so nawa muke maimaita shi ne, istiqaman nan so nawa? A sallan farilla, in baka nafila kwata-kwata, farilla kawai ka riƙe, jarinka ka riƙe, ba riba ba komai, khalas, so 17. In kuma akwai riba, to kaga zai iya kaiwa, ya danganta nafilan nawa kake. Shi dai Annabi sallallahu alaihi wasallam jagora ya kasance yana raka'a 40, kamar yadda Ibnul Qayyim yake faɗa, 40, raka'a 40 diman da'iman, raka'a 40. Ya 40? Sallan farilla 17, sallan dare 11. Sallan dare ba cikin Ramadana kawai ba fa, ko Ramadana yana nan ko yayi tafiya ko ya ne, raka'a 11 ta nan. Sai kuma sunanun rawatib, raka'a 12. To kaga mana da 17 plus 11 plus 2, 12. Anan kana da 7 plus 2 plus 1, ya zama 10 kenan. Sai 1 plus 1 plus 1 plus 1, 40 kenan. Raka 40 manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake. To ban kaga mu kuma sai dai aukin san manzan Allah da baki, ce mu ne masoyin manzan Allah, mu ne na rasulu masu takama da manzan Allah, mu ne suwaye, mu ne suwaye, da baki. To sai an zo can kuma ya ce famar ragiba an sunnati falaysa minni. Mala'iku kawai su ga suna kada mutane, ce la haula wala quwwata illa billah. Ashe mu ba ma tare da manzan Allah ma sallallahu alaihi wasallam. To aikin ba wai na babatu ba ne fa, ce wahabiya su ne makiyan manzan Allah. To za a je can a ga wallahi su waye makiyan manzan Allah. In izala su ne makiyan manzan Allah, yanda yake faɗa ke ko yanda suke faɗa. Tun da muna yan yara ba ana cewa ɗan izala mugun, ba sai na ƙarasa ba, kai ma ka san waƙa. E jakin sai ka sai duka tun yaushe wannan. To ta yaya aka samu? To kaga kenan sai an je can gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi sai a tantance. Hai, akwai aiki sosai. Yanzu duk abin da za ka yi na izgilanci, yi shi, wannan ba zai cutar ba, kafin ka zo an yi dubbanninka. Wa idza marru bihim yataghamazun wa idza inqalabu ila ahlihim inqalabu fakihin wa idza ra'awhum qalu inna ha'ula'i ladallun. Ce wannan yan izala masu guntayen wandin ai batattu ne ai. Wa ma ursilu alaihim hafizin. Ce to fal yawmal ladhina amanu min al-kuffari yadhakun ala al-ara'iki yanzurun hal thuwiba al-kuffaru ma kanu yaf'alun. To mu je nukta ta biyu, al-anbiya wal istiqama. Misalai ne biyu uku haka. Yanzu muna tare da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Allah ya ce inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifa wa lam yaku minal mushrikin shakiran li an'umi ijtabahu wa hadahu ila siratin mustaqim. An gama. Shakiran li an'umi kenan daga cikin hanyoyin istiqama da za mu zo mu samu akwai ashkur lillahi ta'ala, yawan godiya, sai kasance mustaqim. Amma complain, complain, complain ba inda zai kai mu, sai dai kawai mu fanɗare. Shakiran li an'umi ijtabahu, sai ce me? Wa hadahu ila siratin mustaqim. Yanzu ba Annabi Ibrahim ne ke tutiya a ni ne nake kan, a'a, yanzu Allah ne ke bashi tazkiya. Da ma kaga mu yanzu mu ne muke ba mu kanmu taskiya, a mu ne masoyan manzan Allah, wallahi ina son manzan Allah, da baki kenan. Amma me yake nuna mana kai masoyin manzan Allah ne, kuma kana ta izgilanci da sunnonin manzan Allah? To kaga sallallahu alaihi wasallam yana nuna maka cewa kai kenan kai makiyin manzan Allah ne sallallahu alaihi. Abinda kake jifan wa'insu da shi, shi yake dawa kanka. To Annabi Musa alaihi salam, to mu duba dokan Allah da Allah ya ba mu Annabi Musa. Yanzu da farko dai Fir'auna ya fitina Annabi Musa sosai. Allah yake gaya mana wa qala Musa rabbana. To tunda ya fitine su, ya sai su koma gurin Allah. Rabbana, gurin Allah ko kabarin shehi ya je? Rabbana, sai ga mutum ya je kabarin wani yana wai man fetur ya yi menene, sannan kuma wai ba shirka ba ne ai kuma Ibnu Taymiyya, wani shirman banza. Mu Allah ya turo mana Ibnu Taymiyya ne? To Ibnu Taymiyya ko yayi haka ma, mu an ce mu kwaikwayo da shi ne?
To Ibnu Taymiyya ma yaushe zai je kabarin wani ya ce wai yayi tawassuli? Ko Ibnul Qayyim? Shi gaba ɗaya baya fahimtar ma ina aka karatun coge ne. Wanda suke bibiyan shi zaka samu ce a to ai ga karatun cikakken shi, ya yanke can ne, ya yanke can fa ya tsallaka can. Shine fa kawai wai ko ku zo mu biya muku karatu. Karatun me zaka biya? Karatun me zaka biya? Karatun social media karatu ne? Ai ba karatu ba ne. To, wa qala Musa rabbana. Okay, yanzu dai Annabi Musa ya shiga cikin wani yanayi, sai ya koma gawa. Innaka ataita fir'auna, in zan kama suna, innaka ataita fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwalan fil hayatid dunya. Ya Allah, ka ba wa Fir'auna da 'yan fadan shi zinatan, ado. Kaga akwai kuɗi kenan. Da wannan ɗabi'an sarki, in dai sarki ne, zaka ga akwai motoci, akwai menene, akwai hidindimu. In ka ji abin da sarki ya mallaka, kai, inna la hawla wala quwwata illa, zaka ji billions ne, billions yake mallaka. Yana da private jet. Irin abin da shugaban ƙasa yake da shi, shi ma yana da shi ba. Wani lokaci shugaban ƙasan sai dai ma ya zo ya nemi alfarma a gurin shi, sai dai shi kawai dai yana sa gidan sauro ne, amma shi kuma wancan baya sa. Ok, to rabbana, addu'a ta biyu, addu'a mai zafi ce kenan. Li yudillu an sabilik. Ya Allah, za su dinga batar da bayinka ai. To ga addu'a ta, me nake nema? Rabbana tumis ala amwalihim. Ya Allah, duk wannan dukiyan ta Fir'auna, ya Allah, ka dirkake ta. Washdud ala qulubihim. Ya Allah, ka ɗaura zukatansu. Fala yu'minu, ba zai taɓa imani ba, hatta yarawul azab alim, har sai ya ga azaba na bala'i. Kaga Annabi Musa ya addu'ar da kai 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 ta yi zafi da yawa. To Allah can ya ce qad qala qad ujibat da'watukuma, an amsa muku. Yanzu Annabi Harun shi yake cewa amin, amin. Shi kuma Annabi Musa shi, amma kaga a Qur'ani ba ambata mana Annabi Musa, to amma anan ba ambata mana Annabi Harun ba. To amma da ya ce qad ujibat da'watukuma, sai okay, mutum biyu ne a gurin kenan. Don ka duba tafsir ce okay, shi Annabi Harun shi yana cewa amin kenan. In ka ce amin, kai ma kaman kayi addu'ar kenan. Qad ujibat da'watukuma. Da malami ya ce Allahumma hdina fi man hadai, kai shiru, kai tagumi. To kaga banda kai addu'an kenan. Ce a amin. Wa afina fi man afait, amin. Wa tawallana fi man tawallait, amin. Amma kai ba ce ka daga yatsa ba fa. Har yanzu dai mutanen mu sun gagara ganewa, inda ba sa zuwa karatu sai muhadara. Sai ka ga liman ya fara Allahumma hdina fi man hadai, shi ma sai ya daga wai Allahumma fi. Wa ya gaya maka kana daga yatsa? Wa ya gaya maka kana daga haka? Ba a daga hannu fa, sai dan istisqa'i kawai za a yi. Kai iyakaci kawai amin amin, kuna yi tare ke. Qala qad ujibat da'watukuma. To yanzu dokar ita ce me? In kana so har ba ya ce rabbana tumis ala amwalihim ɗaya, washdud ala qulubihim biyu, fala yu'minu uku, hatta yarawul azab alim. Bukatun Annabi Musa uku ne. To Allah kala ya ce qad ujibat da'watukuma. To kana so ka cimma burinka, Allah ce fastaqima, kasance akan addinin Allah. To mu ma 'yan Najeriya, yaya kake gani? Abin da muke buƙata a gurin Allah, in har annabin Allah an ce mai da shi da Annabi Harun duka annabawa ne, fastaqima wala tattabi'anni sabilal ladhina la ya'lamun. Kada ku dinga bin tafarkin wanda ba su sani ba fa, ku kasance istiqama. To idan Allah ya umarci annabawan Allah su kasance kan istiqama don su cimma burinsu, to mu kuma 'yan Najeriya fa, yanzu ɗazu nake faɗa, in Allah mai girma ɗaukaka ya umarci annabin Allah, mana Annabi Yunus alaihi salam, yake cewa falaula annahu kana minal musabbihin, da ba dan yana cikin masu tasbihi, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin ba, lalabitha fi batnihi, fi batnil huti kenan, ila yaumi yub'athun.
To mu yanzu 'yan Najeriya, in ba ma tasbihi kenan, kana ganin man fetur zai dawo baya kenan? Kana ganin rayuwar za ta koma irin ta da, irin 1970s? Ina za mu koma mana shan tea da madara sosai da Bournvita? Ina, ina, abin sai daɗa canjawa yake sosai da sosai. To da wannan muna buƙatan Allah ya biya mana buƙatunmu, to mu koma kan turban annabawa. Yanzu ka duba dai, fastaqima wala tattabi'anni sabila alladhina la ya'lamun, suratu Yunus. Muna tare da Annabi Isa alayhi salam. Misali, zalika Isa ibn Maryam qawl al-haqq alladhi fihi yamtarun, ma kana lillahi an yattakhidha min waladin subhana, idza qada amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun. To sai Allah ce wa inna Allah, Annabi Isa, wa inna Allah rabbi, yana hakaito mana magana Annabi Isa, wa inna Allah rabbi wa rabbukum fa'buduhu, ce hadha siratun mustaqim. Wa inna Allah, shi kadai shine wa rabbi. Kaga rabbi zai zama fi mahalli raf'in me? Shine khabaru inna ke. Rabbi sai ce wa rabbukum, wa rabbu. Karka ce wannan wa inna Allaha rabbi wa rabbakum, a wa inna Allaha rabbi wa rabbukum. Allah shine mahalicci na kuma shine mahaliccinku. To ya za a yi? Fa'buduhu, shi da wa kenan? Shi kadai fa. Ka duba, wa inna Allaha shi kadai, rabbi shi kadai, wa rabbukum shi kadai, fa'buduhu. Yanzu kowace kalma a nan tana nuna wahdaniyatillah. Hadha siratun mustaqim. To mu zo al-istiqama fi hayatil Mustafa sallallahu alaihi sallama. Allah mai girma ɗaukaka ya ce fastaqim kama umirta wa man taba ma'aka wa la tatghaw innahu bima ta'maluna basir. To sannan mu zo istiqama cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ce kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi. Saboda me? Ta'muruna. Kaga ta'muruna sai aka kawo shi da filul mudari, kuna umarni, ba wai an yi umarnin ya kare ba fa, aikin su kenan. Ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari, kuma ya ce wa tu'minuna billahi. Kun yi istiqama akan imani. Ce to walau amana Ahlul kitabi, yani kamar da ku kuka yi, lakana khairan lahum, minhumul mu'minuna wa aktharuhumul fasiqun. To sai mu je at-tariqu ila al-istiqama. Yanzu ana ta maganin istiqama, istiqama, wace hanya za mu kama don mu kasance akan addinin? Ina da hanyoyi kaman 10 nan. Hanya ta ɗaya, ok, mai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya ma Sufyan, ce qul amantu billahi. To imanin nan Allah ce wa inna Allaha Lahadi alladhina amanu ila siratin mustaqim. An gama. Wa inna Allaha, lalle Allah, da shi da wa kenan? Kaman ba ma duba Qur'ani sosai fa, kuma ba ma fahimtar ma me Allah ke yi. Gashi nan tin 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 tin, sai an zo an ɗan keta hazo, an ɗan tada ƙora, ce shugaban tauhidin duk duniya. A'a, tauhidi kuma tun yaushe? Ka duba littafan da malamai suka yi akan tauhidi, mun ma taɓa su ne ma? Wallahi ba mu taɓa ba. Kaji na ce ma wallahi littafan tauhidi kuma musnada da suke tafiya da haddathana akhbarana, wani su ma ba mu san su ba wallahi. To wa inna Allaha, da shi da Annabi kenan sallallahu alaihi wasallam. A in Allah yana son manzon Allah ya shigo zai gaya mana wa inna Allaha, Allah shi kadai. Da mala'ika ne anan wa inna Allaha, a'a, faqad hudiya ila siratin mustaqim. Hanya ta uku, al-ibada waddawamu wathabatu alaiha. Ibada, ka kama ibada. Allah ce man ja'a bil hasanati, ka duba uslubin ayan nan, falahu ashru amsalha. Kaga ibada kenan. Wa man ja'a bis sayyi'ati fala yujza illa mithlaha wa hum la yuzlamun. To sai Allah ce qul innani hadani rabbi ila siratin mustaqim dinan qiyaman millata Ibrahima hanifa wa ma kana minal mushrikin. Mu kama bauta, za mu kasance kuma bautan akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu na huɗu, at-tamassuku bil Qur'an.
Mu riƙe Ƙur'ani, karantarwan Ƙur'ani, khalas. Kuma an ce Ƙur'ani yana tafiya da me? Sunna. To Allah mai girma ɗaukaka ce ƙul uhiya. Su a makaranta ce ƙuluhiya kawai suke, ƙulu ƙulu, ba ƙulu ba fa, ƙul ƙul. Kuma sai abin mamaki ce yana karanta wai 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 Warshu. Kai Warshu, Warshun garinku kenan ko? Ba dai asalin Warshu ba. Ba wani Warshin da ya ce ƙuluhiya ƙuluhiya ƙuluhiya, a'a, ƙul uhiya, ƙul ɗaure ta sosai. Ana wani karatun gargajiya sai a dinga makala Warshu. In baka gane karatun Warshu ba, ka saurari Muhammad Khalil Al-Husari. Iyakaci ka ɗauki wayanka kawai ka daddanna. Karatun Muhammad Khalil Mahmud Khalil Al-Husari, amma riwayan Warshu. Za ka ga yadda ake karatu da kyau da kyau sosai. Sai oke, ashe duk alarammomin nan ma da muke kawai dai Allah ya gafarta musu kawai. Sai dai ka ce wallahi Allah ya gafarta musu. Har alarammomin izalan jigajigan, wallahi duk sai dai ka roƙa musu gafara da afuwan Allah. Domin komai da komai a Ƙur'ani sun ɓaɓɓalla shi ne. Kama alarammomi yanzu samari yau za ka ji karatunsu, da kuma su ɗaya na sama-sama. Kama Ahmad Suleiman za ka ji shi baya gargajiyanci. Yau karatu ne mai kyau, standard. Da wasu alarammomi haka, amma alarammomin da daɗin nan fa, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ina kai kai kai. To kaga wannan duk komai da komai an kakkarya shi a gurin. Kuma mutane sun fi son irin wannan karatun. La haula wala quwwata illa billah. Qul uhiya. Ya ce to ya kamata su alarammomin nan da Allah ba su scholarship, a tura su Egypt. Kowane Alaramma a bashi kamar miliyan 10 a asusun ƙungiya. Wallahi wannan shine an taimaka ma Alaramma. Ya za ka ce tabbijan? A ba alarammomi scholarship. Tunda ƙungiya tana da ƙarfi fa, tana da alaƙa da gwamnati. Yanzu kawai in shugaba ya ce to aje Ministry of kaza, wane wane go gwamna kaza, muna buƙatan alaramman mu duk shekara a ba ma Alaramma ɗaya scholarship, wallahi an gama. Ya je Egypt ya zauna shekara ɗaya don ya gyara tajwidin shi, an gama wallahi. Ya kuke cewa wannan ne ba zai yiwu ba? Ko ba ku san ma Najeriyan ba ke. Mutum ɗaya wallahi tik har ya ɗauka ma har an gama. Wata shekara a ba wani Alaramma, wani shekara a ba wani Alaramma, khalas. Musamman daɗaɗɗun alarammomi da aka san wannan Alaramma ne, an gama wallahi. To almuhim, qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min aljinni. Unzur, annahu istama'a. Yanzu akwai alistima ke na wajen karatun Qur'ani. Faqalu inna sami'na, kaji alistima, saurare. Ba a zo a ce akwai muhadara a ta ihu, a ta ihu, musamman bakon malami da ya shahara a midiya, zaka ji ana ta ihu. Yanzu da zai shigo ko karatun Qur'ani ake yi, ba za a saurara makaratun Ƙur'anin ba, shi Ƙur'anin bai isa a saurare shi ba. Sai ka ji kuma an Allahu akbar, ina yake wawo, eh sai gari ya waye waye waye, Allah kai hajiya Makka, waye waye. Sha'a. To kaga irin wannan wa'azin, wallahi musa'an, yan tamore ne kawai a gurin. Kai abin mamaki ne fa, kuma ta cewa dan Allah ku yi shiru ku ƙi. Ce a kai wannan gurin Allah ba zai ce masallacin ya fada da mu gaba ɗaya ba. Ana cewa dan Allah ai shiru, ina ina. Ya ce to Allah ramma dan dakata da karatun. Har sai malamin ya fara innal hamdalillah ko abin da zai fara, sai kuma a ji shiru. Ce to yanzu innal hamdalillah ya fi karatun Qur'ani ne? Almuhim, ka duba dai ladabin aljanu. Faqalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila rushdi fa amanna bihi. Kaga imani da ruko da Qur'ani lalle yana kai mu zuwa ga istiqama. To at-taubatu wal istighfar, mu tuba, mu istighfari, mu dinga istighfari, mu doge akan haka, khalas za mu kai zuwa ga istiqama. Yallazina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha wa tubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Abu na shida, ittiba'us sunna, ka kasance akan sunna gyamgyam sosai.
Qala usikum bi taqwallahi azza wa jalla was-sam'i wat-ta'a wa in ta'ammara alaykum 'abd fa innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira fa alaykum bi sunnati. To ka kasance akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ka kama hanya insha Allah ta hanyar istiqama. Ittiba'u ridwanillah, ka dinga bin yardar Allah ba yardan mutane ba. Zaka sha mamaki yardan mutane ce to ai mu ma din dai to Allah ya rufa mana asiri, amma dai maganin gaskiya kaza kaza kaza. Ce a'a, mu nemi yardan Allah ba wai nemi yardan mutane. Zaka ji wasu maganganu sun fara fitowa, sai maganin isbalin nan fa a haramun ne, maganin gaskiya haramun ne, to amma dai kaza kaza kaza, eh kawai dai muna yi ne don mu saba masuwa ne. Ce ila haula wala quwwata illa billah. Suna yi ne kawai don su saba masuwa ne. Kaga ba kan yardan Allah ba ne ke. Wallahu almusta'an. To yanzu maganan ta fara fitowa fa kuma daga bakin su. Ce la haula wala, yanzu addinin kawai zan yi in saba ba wani shikenan. To kaga ka nemi yardan Allah. Na takwas, ka dinga godiya ga Allah. Zaka kasance mustaqim ala hanya madaidaiciya, kamar da Allah ya gaya mana Annabi Ibrahim, inna Ibrahima kana ummatan, inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifa wa lam yakun minal mushrikin shakiran li an'ami ijtabahu wa hadahu ila siratin mustaqim. Akwai addu'a, addu'a ka dinga roƙon Allah, ihdinas siratal mustaqim. Ga addu'a mu'mine, rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna rabbana faghfir lana dhunubana, rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina, har zuwa mutuwa, wa tawaffana ma'al abrar. Ilimi, okay, duk wanda Allah ke nufin shi da alkhairi sai Allah ya fahimtar da shi addini. Kuma wa man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahhala Allahu lahu bihi tariqan, sai ka kai ila aljanna. To sai fadailul istiqama. Qul li fil islam qawlan la as'alu anhu ahadan ba'daka. Qala me? Qul amantu billahi thumma istaqim. Ko mu sa shi shine na ƙarshe, fadailul istiqama. Kafin haka mu duba suwarun mudi'a fi hayati ahlil istiqama, wayansu magabata da sun tsaya sosai akan addini. Ga Abubakar radiyallahu an, unexpected, annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana ya ce, man asbaha minkum al-yawma sa'iman, wa ya tashi da azumi? Yace ana tashi da azumi ya rasu. Kaga ya zuba jikin shi. Ce waye bi janaza yau? Ce ana bi janaza yau ya rasulullah. Waye ciyar da miskini? Ce na ciyar yau ya rasulullah. Istiqama. Waye gaida mara lafiya? Ce yau na gaida mara lafiya. In gama. Ce majtama'na fi mri'in illa dakhala aljanna. Ga Bilal, hadisin yana Bukhari da Muslim, hadisin Abu Huraira. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ya Bilal, haddithni bi arja amalin amiltahu fil Islam. Wai wani aiki kafi a musulunci ne? Domin na ji takun tafiyan takalmanka gabana cikin gidan aljanna can gaba. Ce ya Rasulallah, ma amiltu amalan arja indi min anni lam atatahhar tuhuran. Ba wani lokacin da zan yi alwala, imma da daddare ko da rana, illa sallaitu bi dhalika tuhur ma kutiba li an usalliya. Kaga ya dawwama kan haka, duk wata alwala ko da daddare ko da rana yana alwala sai yayi nafila. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ta hanyar haka ka shiga aljanna. Daga cikin labarukan masu istiqama, kaji Kharija ibn Mus'ab ya ce sahibtu Abdullahi ibn Aun, ina tare da Abdullahi ibn Aun 24 sana, shekara 24, shekara 24 mana tare da shi. Yace fa ma a'lamu annal mala'ikata katabat alaihi khati'a, ni ban taɓa sanin wai yayi wani laifi ba. Shekara 24 a cewa mala'iku sun rubuta laifi, ce shi bai taɓa ganin wani laifi ba. To irinsu suna nan da yawa. Za ka ji wani ya ce tun shekara 40 kabbaran farko bata taɓa wuce shi ba. Ai, mustaqim, masha Allah, istiqama na iyaka ke.
Shekara 40, wani aka zai ce shekara 20 azumi bai taɓa wuce shi ba. Yau irin azumin Litinin, kai kai, masha Allah. Amma kaga mu taɓalibus, in an ce wai da Allah gobe jama'a tashi da azumi, ya ce uban wa na kashe. Yawo. Kuma shine wai kan gaba cikin wai su ne masoyan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To istiqama tana da falaloli. Daga cikin falalolin mu ji wannan ayoyin. Na ɗaya, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu. Yake rabbuna Allah thumma istaqamu. To Allah mai girma ɗaukaka ya ce to fala khawfun alaihim, ɗaya ke, wala hum yahzanun, ba tsoro tattare da su. To amma yaushe ne banda tsoro? Kaga dole sai ka dawo Qur'ani ke. Amma ayi ihu kawai ka ji daɗi, wallahi kaman kana yaudaran kanka ne, kai ma ana yaudaran ka wallahi. Ka dawo Qur'ani, suwaye Allah ya ce la khawfun alaihim wala hum yahzanun? To ɗaya daga ci akwai masu istiqama akan sunnar, ka tsaya sosai sosai da kafafuwanka. In an gaya maka hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baka rejecting din shi. To kan an ce banda tsoro ce, to Allah ya tabbatar mana, ba ihu za ka yi ba. Amma ka ga wani an ce banda tsoro, haka kaman zai tashi sama, ce oh, bayin Allah ke, bayin Allah kala kala, sunan abu yara, wai duniya kala kala. Ce okay, to innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu fala khawfun alaihim wala hum yahzanun ulaika ashabul jannati khalidina fiha jaza'an bima kanu ya'malun. Okay, yanzu mun samu falaloli har guda nawa? Fala khawfun alaihim ɗaya, wala hum yahzanun biyu, ulaika ashabul jannati uku, khalidina fiha, kuma za su dawwama ne aljanna. To ga wasu falalolin kuma, Suratu Fussilat, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu. Kaga muna buƙatan istiqama ke. To tatanazzalu alaihimul mala'ikatu, lokacin mutuwarsu mala'iku suna sauka. Tatanazzalu alaihimul mala'ika, yaushe da yaushe? Wani suka ce tatanazzalul mala'ikatu ala ahli al-imani wal istiqama wa hum fi lahazatil akhira ala firashil maut. Ƙarshen ƙarshe mala'iku za su sauka. Tatanazzalu alaihimul mala'ikatu, za su dinga musu bishara, Allah ta khafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirah. To wani falalan, walakum fiha, fil jannati kenan, ma tashtahi anfusukum. Kana son ka samu duk abin da kake so, sai ka zama akan istiqama. Walakum fiha ma tad'un, duk abin da zaka kira ce a kawo, khalas, an gama. To kaga garin daɗi na nesa kenan. Kuma wannan duka nuzulan, masauki ne, Allah ne zai sauke su, mana za a ba su, za a shirya musu masauki min ghafurin, min ghafurin. Allah shi kaɗai ke. Shi manzan Allah ya sallallahu alaihi wasallam ya isar da nashi, yanzu sakamakon yana gurin wa? Yana gurin Allah, min ghafurir rahim. To kaga lalle muna buƙatan aljanna da jin daɗi, mu kasance akan addinin Allah. Ka dinga roƙon Allah ya sa ka kana cikin wanda za su kasance akan istiƙama ta haƙiƙa, ba wai na baki ba fa, na baki wannan kowa zai iya faɗa, amma asalin istiƙama ya zama ka doge akan addini, akan sunnar, to bi iznillahi ta'ala za ka kai gaci. To Allah mai girma da kuka ya datar da mu fi duniya wal akhirah, ya sanya mu yi kyakkyawan ƙarshe, kamar da ita istiqaman tana sa mutum ya samu kyakkyawan ƙarshe. Imamu Tirmidhi da Ahmad da Imamu Tabarani fil Awsat daga Anas ibn Malik, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan Allah yana nufin shi da alkhairi, inda Allah yana nufin bawa da alkhairi, ista'malahu. Qila kaifa yasta'miluhu ya Rasulullah? Yace yuwaffiquhu li amalin salih, sai Allah ya datar da kai aiki nagari. Thumma yaqbiduhu alaihi, kuma Allah ya ɗauke ka akan aikin. In Allah yana nufin mutum da alkhairi ke, sai Allah ya datar da kai aiki nagari, kuma mutum ya rasu akan haka din. To kaga kenan istiqama ta yi kenan, amma fa aikin yana da wahala.
Wannan shine hadisin mu na yau, hadisi na takwas kenan ko? A na takwas haka yake. A qulli fil Islami qawlan la as'alu anhu ahadan ba'daka. Qala qul amantu billahi thumma istaqim. To muna tare da taghyirul munkar, shi ma hadisin yana cikin 40. Na gaba ma yana cikin 40. Man ra'a minkum munkaran. Yau yana da buƙatar lalle man ra'a minkum munkaran da uslubin yaya ake canja munkari. To wai shin wa'azi kawai a masallaci shikenan, duk juma'a mu zo mu taru shikenan, bai wadatar ba. Yana buƙatar mu dinga shiga kwararo kwararo da kuma gurin da zaka iya ya kasance kana umarni da canja mummuna, sannan kuma akan al'amru bil ma'ruf da yawan nahyu anil munkar, da kuma uslubai masu kyau da ya kamata mu bi, irin usluban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam Ismail ya yi karatun al-asalibun nabawiyya, al-asalibun nabawiyya ya yi shi a can Muhammadu Wada. A al-asalibun nabawiyya fi me kenan? Wa zai tana musu sunan littafin al-asalibun nabawiyya da kuma mai littafin? Al-asalibun nabawiyya fi mu'alajati akhta'in nas. Littafin yana da kyau sosai. Karatun da wani guri ne da ka gan shi a social media barkati barkati, amma tun da a Jos ne, wallahu musta'an. Wallahi littafin yana da kima sosai. Waye littafin? Sun mance. A karanta littafi sukutun kuma a mance da sunan wanda ya littafin. Shine Muhammad bin Salih Al-Munajjid. Sati mai zuwa maybe za mu bi ta kan littafin. Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, amma da wani irin uslubi. Fa in lam yastati fa bi lisanihi, da wani uslubi. Fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika adhafu al-iman. Yana da buƙatar lalle mu dan kwafo su abubuwa daga littafin. Da izinin Allah sai ga mun gyara abubuwa da yawa. To Allah ya datar da mu fi dal akhirah. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.